Tambaya ta farko take cewa idan aka baka daman gana da shugaban ƙasa na minti 1, me za ka faɗa masa?
Eh, alhamdulillahi, idan aka bani daman ganawa da shugaban ƙasa ta minti 1 kamar inda ka faɗa, babu abin da zan nema a wurin shi face illa iyaka da ya sa ido ga abubuwan da talakawa suke buƙata a cikin wannan ƙasa na ta Najeriya, da kuma su masu bashi shawarwari da ya mai da hankali ya buƙaci ya fahimci ko me wani irin shawarwari za su bashi.
To alhamdulillah, kana ganin bai da masu bashi shawarwari?
To alhamdulillah, ka san wani lokaci aka ce wai ba a mugun sarki sai mugun bafade. A yanda muke lura ko muke ganin yadda abubuwan suke tafiya, majority, ba za mu ce duka ba, saboda Ubangiji baya yin abu ya ce wai gabaki ɗaya, amma sai muke ganin majority waɗanda suke tattare da shi kawai suna yin abu ne don kansu, ba wai don talaka ba. Kalilan ne suke ba su shawara masu kyau. To duk lokacin da ya kasance masu yawan sun fi yawa, to dole za ka ganin ana samun matsaloli. To wannan shine abin da muke hange kenan. Wannan hange ne, ba harshashe ne irin namu yawa, cewa waɗanda suke ba shi shawarwari wanda bai dace ba sun fi yawa akan waɗanda suke ba shi shawarwari wanda ya dace.
Masha Allah. To kun dai ji ansan da malam ya ba da, yake cewa idan aka bashi damar gana da shugaban ƙasa na minti 1 kacal, zai ainihin tunatar da shi cewa ya ji tsoron Allah cikin dukkan al'amuransa. Malam, za mu wannan tambayan za mu daɗa tambaya ta biyu, ta kai mu tambaya ta biyu. Ita ce take cewa kamar kuɗi nawa ke suka mallaka a rayuwarka?
Kasan Ubangiji ya halicce mu da buri, ƙarshe ma da buri mutum zai mutu. Ni san samu na gaskiya na faɗan gwata kuɗi.
Fi Dangote kuɗi.
Eh, na fi shi kuɗi da suna a duniya.
In ka samu wannan kuɗi, me za ka yi da su?
Burina kawai shine in samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk abin da zan sa ma cikina na alkhairi wanda ba sharri ba, yau wato wannan shine burina. Ba na son in kawo kaina abin da zai samu damuwa wanda gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu. Dan yau wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku makiwata ne, kuma ranar tashin alkiyama zan tambaye ku amanar kiwon da na ba ku. Ga ko idan na zo na tara dukiya da yawa, a nawa tunanin dole zan tara jama'ar da suna ƙarƙashina. To idan ban mulke su yadda ya dace ba, ina tsoron gobe kiyama Allah ya tsayar da ni ya tambaye ni, waɗannan da suke ƙarƙashin ka ya ka tafiyar da su? In ce wa Ubangiji. To ka ji abin da ya sa.
Insha Allah. Gaskiya mun ji daɗin wannan ainihin amsoshi da ka ba mu. A sa'an nan za mu yi tambaya ta ƙarshe wanda insha Allah daga ita za mu rufe. Malam, muna da tambaya ta ƙarshe.
To alhamdulillah, ina jin.
Tambayar take cewa a shekara ta 2013 wane ne shugaban ƙasar Najeriya?
Shugaban ƙasar Najeriya shine Obasanjo.
Ka tabbata?
Kwarai kuwa, shine Obasanjo.
Shi ne Obasanjo?
Lalle.
To wane ne na'ibinsa a wancan lokacin?
A wannan lokaci na'ibinsa shine wannan Atiku Abubakar.
Ka tabbata?
Kwarai kuwa.
Tambaya ta uku take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekaru nawa a duniya kamin ya rasu?
Na'am. Yana da shekaru 64.
64. Ka tabbata?
Saboda haka saƙon zan miƙa wa wannan gidan TV, wato tsakanin da Allah, Ubangijin Allah ya ƙara muku nagarta, ya ƙara muku ci gaba, ya tallafa muku, ya ba ku ikon ci gaba da irin wannan abubuwan da kuke yaɗa wa al'umma. Na gode.
Ba abin da zan ce ma Nisan TV sai dai Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, su jajirce da jajirce wanda suke yi, su ƙara, sai sun yi haƙuri saboda sabon gidan TV ne, akwai challenges da yawa, akwai challenges da yawa. To dole ne su jajirce saboda ga su Channel TV, ga su AIT da sauransu. Wannan mu ma muna kishin a ce wannan gidan TV daga arewa a ce yayi competing ko ya fi wa'incan gidan TV, kai in bai zo ya bi su a baya ba, to su yi gwagwarmaya tare. Mu ma wannan babban arziki da sauransu. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Allahumma amin. To mun gode.